Manufanka ba zai yiwu ba. Addinin manzo Allah sallallahu ba abin da ya zo yi ba kenan. Ya zo ne ya kawo mana aƙida da shari'a. Aƙidan nan ya tabbatar da ita. Ko da da gwamnati a hannu ko ba gwamnati a hannu, aƙida tana zaune daram a zuciyar musulmi. Shari'an nan ya tabbatar, ya gaya mana menene addini. Ya gaya mana shika-shikan musulunci, ya gaya mana shika-shikan imani. Maganar gwamnati hakimiyya, wannan abu ne da yake cika, yake daɗa ƙawata addini. Amma ko da babu gwamnati, musulmi in sun tsara tauhidi za su shiga aljanna. Mun gani a baya, a shari'ar wanda suke kafin mu ma mun ga haka, a cikin musulunci ma mun ga haka, akwai waɗanda suke sun mutu ma ba ma daular a hannu, ko kuma suna wani gari wanda yake ba daula ce ta musulmi ba, ko annabi ya tura su ma ƙarƙashin wani sarki wanda ba ma musulmi ba, don mafakar siyasa. Duka wannan yana nuna ko da gwamnati ko ba gwamnati, in ka tsara tauhidi za ka shiga aljanna. Ba gwamnati ce gayanmu ba kenan. Abin da yake gayanmu shine rayuwa akan tauhidi, babu shirka. Wurin ibada na shari'a kenan, a tsayar da abin da annabi ne ya koyar da shi na shari'a, sunna kenan, babu bid'a da son zuciya. Wannan shine gaya mu ita tafiya har mu mutu akai, mu bukatan mu ta biya. In Allah ya so ba mu mulki zai ba mu, ba sai mun nema ba. Ni ban san yadda aka yi annabi ya nemi mulki ba, ya nema ne? Bai nemi mulki ba a hannunsu. Amma tsari ne na rayuwa, al'umma ta nuna, mulki ya samu. Amma kai ta wai kai gaba ɗaya rayuwarka neman mulki, ko kai ƙungiyar da ka kafa kawai manufanta ta samo mulki, wannan tunani ne na mutanen khawarijawa har zuwa ‘ya'yansu na yau. Ba mulki ne gayanmu ba, ya kamata a sani tauhidi ne gayanmu, mu mutu babu shirka insha Allah. Wa ana ara barakallahu fikum fa ajab, wato Sheikh bin Usaimin ya ba da amsa da cewa Allah ya muku albarka ko ya maka albarka, abin da ni nake gani, wato fatawashi shine ma'anan yake gani. Anna man kana nasihan lillahi wa lirasulihi wa lil muslimina an yahutha an-nasa ala qira'ati kutubil aqdamina fi at-tafsir wa fi ghairi at-tafsir. Wato abin da ya dace wanda zai yi nasiha domin Allah, domin manzo sallama ga al'umman musulmi, zai yi nasihan nan a inda ta dace, to shine ya kwadaitar da mutane karanta littafan magabata ba na yau ba, a cikin tafsiri da kuma abin da ba tafsirin ba. Fahiya abrak wa anfa wa ahsan, wannan yafi albarka, shi yafi amfani, shi yafi kyawu min kutubil mutaakhirin, daga littafan 'yan baya-baya masu zuwa wanda Muhammad Suru yake so a yi sababbin littafai a tura waɗancan. Wannan ai ya zamo cikin sufa hawo a halami. Cikin sufa hawo a halami. Ba za su turu ba. A rana guda aka rubuta su? Sai a rana guda za a ture su? Ba malamai ne gaggaganga da zamani daban-daban suke zuwa suke ta rubutu ba. To sai kai kawai da ka zuwa wannan zamani, sai kawai ka tura waɗannan duka a ajiye su a bola, sai na aka sai sababbi. To na kan ma da ka rubuta ga matsaloli ma an bai karɓu ba ma. Wajibi ne ma a hazzara matasa daga littafan na kan ma. To ire-iren wannan naka rubutun kenan shi kake so a yi ta rubutawa ana mun mutane kwamacala. Wa amma tafsiru Sayyid Qutb rahimahullah fa fihi tawam, inji bin Usaimin. Yace wannan tafsirin na Sayyid Qutb, Allah ya ji kanshi, idan mutum ma dama musulman zaka iya roƙa mai gafara. Zaka iya roƙa mai gafara. In mutum yana musulmi zaka iya roƙa mai gafara. Amma kuma ba shi zai hana a hazzara mutane akan ɓannan da ya gadar ma mutane ba. Akwai ɓanna a cikin littafan nan nashi. Lakin narjullaha an ya'fuwa anhu. Muna dai roƙon Allah ya yi mai afuwa. Amma akwai ɓanna da ta'adi da ta'addanci a cikin wannan littafin nashi.
Fihi tuwam ka tafsirihi al-istiwa, kaman yadda ya fasara istiwa'in Allah, ya Allah ya daidaita. Duk da wani ɗan ikwana unguwan nan ya zo da fushin shi, wai yaya muke wannan maganar? Mu je mu koma mana mu duba mu ga Suratul Baqara, a inda ya fassara wannan ayan ya nuna istiwa'i kamar yadda yake daidai a hanyar a hannun salafiya. Muka ce mishi to in ma hakan ne, ina ake fara fassarawa a cikin tafsiri? Ba can saman babbakara a gangaro? To me yasa a qul huwallahu kuma da sauran ƙasa da baƙara ya zo mana da wannan irin aƙida? Yana nuna ko dai mu ce ya goge na farko, a da ya ɗauki wannan, amma yanzu ga nashin nan, ko mu ce takabbuti ne kawai yake, yau kaga ya buga can, gobe kuma kaga ya buga can, kamar yadda Sheikh Muqbil ya siffanta shi, ya ce kullu bala'in fi, kowace bakar aƙida yana da ita a littafin shi. Yau ya fito a wannan, gobe ya fito a wancan, jibe. Wannan yana nuna rashin daidaiton shi a ilimi. Akwai wani fanni nashi da ya daidaita can kila, amma dai a cikin ilimin addinin musulunci nan malamai suka ce bai daidaita ba, ba ma ya cikin jerin malaman da za a ambace su a matsayin malamai. Ko da ma Sheikh bin Baz, a Sheikh Rabi da Sheikh bin Usaimin suka yi muhadara a Jidda, sai aka kawo wannan tambayar. To wai yaya wannan littafi na Sayyid Qutb kaza kaza me ya kamata? Sai bin Usaimin ya ce ni ba na karanta littafan shi, gaskiya ban san shi ba, balle in ce wani abu akai. Sai shi kuma Malam Rabi da zai zo ta aliki ya ce kun dai gani, malamai ma sun ce ba sa karanta littafan shi ba, ba su ma san shi. Inda malami ne ya za a ce malami kan bin Usaimin bai san littafin wannan ba, Sayyid Qutb ba, bai san littafin shi ba. Inda malami ne ai sai san shi, saboda ya san wannan kawai mutanen siyasa ne, mutane kawai yan maganar zamani da siyasa da me da me, amma ba tsantsan ilimin ba. Ko zai yi wa ce bin Usaimin bai san Ibn Kasir ba? Tambaye shi Ibn Kasir, ce ban san shi ban karanta littafin shi. Ko bai san Ibn Taymiyyah ba, ko bai san Muhammad Abdul Wahab ba, ai ba zai yi ba. Amma sai da kuma ce wannan ban san shi ba kawai. Ɗaya kenan. Sai su kuma suka yi fushi lokacin ma wai ba mu gama tsinke zare tsakaninmu ba kenan. Ya zo suka zo cikin fushi su uku su suka same ni a masallaci bayan da suka jira kowa ya tafi bayan isha'i ne suka zo suka fara hayaniya. Su fa suna ji ana musu magana kan Sayyid Qutb. Yawwa, ba fa zai yiwu ba. Sayyid Qutb ɗin nan kaza kaza a ciki ne ma suka zazzagi malaman nan. Shi ne bin ba za ka ce bai iya larabci ba. Ta ji ba. Eh, bin Baz bai iya larabci ba. Eh, bin Usaimin ne ma da mutumin kirki da fa kenan. Kada kun tafi na marjuwan qabla zalik, qabla haza. A da mutumin kirki ne sai Sheikh Rabi ya je ya zuzzuga shi. Shikenan ya dawo shi ma yana suka Sayyid Qutb. Ai wannan zagin malami fa kake yi fa. Wato shi bai san ma me ya dace ba sai an zuga shi. Sai an zuga shi. To da da yayi bayani ya ce bai kula littafin, ai ba zuga shi aka yi ba. To a taƙaice dai bin Usaimin ma shawara yake bayarwa ya ce mu karanta littafan Sheikh Rabi, su suka ba mu bayani kan waye Sayyid Qutb. Domin abin da ya sa shi ya fi mai da himma shi Sheikh Rabi a wannan babin da ya ga ba a cika kulawa ba. Shi ma dalilai suka sa shi haka, saboda ya kutsa cikinsu ya ga me suke yi sai ya fito da gudu. Yace dama abin da ake kulla kenan. To sai ya fara ma mutane tambihi, jama'a akwai wani bala'i da ake kulla a wurin nan. Ni ma da ban sani ba sai da na leƙa na je na gani.
Ni ina muku nasiha dan Allah, dan kada wannan bala'in ya kama ku, ku gudu. Ku sa hannu ku riƙe hannun mutanen nan, suna ƙulla bala'i. Mutane ba su saurare shi ba. Sai suna ganin cewa kawai hassada ce yake ma waɗannan mutanen. Shi kuma ya gani ne da idon shi ya tabbata. Haushinsu yake ji, ku rabu da shi. Fitina yake ji, ku ƙyale shi. Haka za ka ta jin amsoshin mutane. Amma da lokaci ya yi, sai al'amarinsu ya bayyana. Yau alhamdulillah an ƙarrara shi a ƙasar Saudiya ma. Wannan ƙungiya haramtacciya ce. Bayan shekara nawa yana wannan tarihi. Haramtacciyar ƙungiya ce. Waɗannan 'yan Najeriya da suka sanya waɗannan 'yan uwa salafawan Najeriya gaba da suke karatu a wata jami'a ta musulunci a wata ƙasa, a lokacin da muka yi muhadarar nan suka ji hankalinsu ya tashi, suka riƙa bazawa ta Facebook ne, ta WhatsApp, sai a yanko wata gaba, ba za a ji gaba ɗaya ba, wata gaba wanda in ita kaɗai ka ji ba za ka jona da farko ko ƙarshen maganan ba, zai baka wata ma'ana ne na daban. Suka riƙa baza ma mutane. To da jami'a ta ɗau ɗumi, na sha gaya muku wannan labarin, sai aka gurfanar da su gaban shari'a, wato gaban wani malami babba da ya koma ya yi karatu wurin ya dawo Najeriya. To da ya je can ziyara sai aka tattaro su aka zo aka zauna gaban shi. Eh, shi ne alƙali. Aka fara karanto abubuwa. Da ya haciya suke zama su kai masallacin namu kotu. Muka ce su zo. Muna murna, ba ma roƙon kowa kar ya je. Ai asirinku ne zai tono. Domin za a gane su wane ne wanda suke da alaƙa da ta'addanci tsakanin mu da kuma tukun. Don haka asirinku ne zai tonu, ku je, shaiɗan ya zuga ku ko sai ya kai ku bakin wuri ya ce inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah, ya gudu ya bakku a can a kotu. Sai a ce ku ne kaza, ba ku ne kaza ba, gashi muna da shi, muna da sauti, muna da kaza, rana kaza a gaban su wane kun faɗa, ga abin da kuke yi, wane da wane ya yi muku nasiha rana kaza, kun ce kaza, ga kiraye kirayen ku, ga malaman ku, ga abin da malaman ku ke kira a yi na ikwan, saboda su yan ikwan ne, sun ce za su dawo su ci gaba da da'awan ikwan, jira suke su gama su dawo. Da wannan malamin ya zo, su ne fa suka je suka kai ƙara, ba su kai kotun Najeriya ba, sai suka kai kotu na wani malami wanda yake ya koma ya gama karatu can ya dawo nan yanzu ya je can. A nan suka ga wato kiyasi ko samfoti ko abin da zai faru in ma da sun kai kotun Najeriya. A nan ya faru. Sun taimaka ma kansu sun ma tsaya a nan. Ba wanda muke roƙo kar ya kai. Za mu kai masallacin namu da muke karatu ciki, wanda muke kiran shi da suna Masjidul Imam bin Baz. Dai za su kai shi ma kotu, muka ce su kai, ba wanda muke roƙo kar ya kai shi kotu, su dawo, mu mun shirya. Don muka gama shirya takardunmu da komai, muna jiran su zo. To ba mu ji sun zo sun yi wani abu ba. Ce wannan lalurar su su suka so. In sun ga dama su kai su kai, in sun ga dama su fasa wannan lalurar su, mu ba mu roƙon kowa kar ya yi wani abin da ya niyya. Duk abin da ya yi alheri ne. Suka gama suka ce waɗansu sun zo suna zagan mana malaman Najeriya, suna kaza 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 kaza, menene menene menene, ka gan su nan aka nuna su. Ba su da yawa suna zaune a wurin. Can kuma an cika wuri. Wato Allah ya ba ɗaya daga cikinsu hikima. Tambayan da aka wurge shi da ita ba ita ya kula ba, sai ya ɗauko uwar magana, tushe ƙafafun zancen. Sai ya ce yanzu bawan Allah kai mai jawabi tsakani da Allah, ba kai ne a cikin jami'an nan kake ta yawo da takaddu cewa wane ne yake so ya shiga ƙungiyar Ikhwan, al-Ikhwanul Muslimuna na duniya, ya kawo sunan shi ba, kai ka riƙa tattara sunayen mutane a cikin jami'an nan, kana haɗa members Na ƙungiyar Ikhwanul Muslimin. Shi.